Allah ce ga wani misali za a buga. Fastami'u la, Allah ce duk ku saurara ku ji misali. Innal ladhina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban. Allah ce duk in suka haɗu ba za su iya kera kuda ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce idan kuma kuda ya zo ya lakaci wani abu a cikin abin da yake hannunsu, ba wanda ya sai je karbo abunsa. Da'ufa talibu wal matlub. Allah ya ce mai nema da wadda ake nema duka sun yi rauni. To irin misalsalun kenan. Wallahi jama'a, duk ran da ka ji zuciyarka ta ta'allaka da wani koma bayan Allah, ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Duk ran da zuciyarka ta ta'allaka da wani koma bayan Allah, wallahi kar ka ɗauka ƙaramar asara ce, babbar asara ce. Duk abin da kaga yake faruwa nan, wallahi barazana ce kawai. Na rantse da Allah, abun a hannun Allah kawai. Wallahi a hannun Allah ke. Ka gamsu da haka, ka yadda da haka. Mun yi bayanin abun da Allah ke sawa a hannun bayi wadda suke da iko da shi. Wannan ba laifi ka tambayi mutum abun na da iko a hannunsa, ka ce mishi ban aron motar ka in je anguwa. Amma duk abun da yake banta da hakkin Allah, wallahi ka neme shi abun wani Allah, ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Jama'a mun fahimta? Wani kasurgumin malami ne, shi addu'a yake yi wa masu cin zaɓe. Duk shirme ne, duk shirme ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Wallahi inda yana da wannan lakanin, da duk 'ya'yansa ne akan kujeru. Haka ne ko baka ba? Wallahi, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Allah ya ce ku roƙe shi, ku roƙa, in ya ga dama ya amsa, in ya ga dama ya ki amsawa. Amma wani ya ce shi in ya roƙa dole abun ya yiwu, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Jama'a mun fahimta? Wato ka dubi Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim limami ne a tauhidi. Shi yasa wurare da yawa sai ka ji Allah na cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin.
قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan qanitan lillahi, shugaba ne, jagora ne, al'umma ne, shi kadai gayya ne, mai tsayuwan daka ne a wajen bauta ma Allah. Walam yakun minal mushrikin, Allah ce baya daga cikin masu shirka ma Allah. Shakiran li an'umihi, Allah ya ce mai godiya ne ma ni'imomin da Allah ya mishi. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi. Wa hadahu ila siratin mustaqim, Allah ya shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Kai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi kai tabin hanyar Annabi Ibrahim.
أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma auhayna ilaika, sannan sai muka maka wahayi, muka yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me wahayin? Allah ya ce ani tabi millata Ibrahim hanifa, kai tabin hanyar Annabi Ibrahim mai bauɗe mashirka ya dawo zuwa ga tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin mushrikai. Mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce qul sadaqallah.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ولم يك من المشركين.
Allah ya ce kul sadaqallahu, sai ya ce mana fattabi'u millata Ibrahim hanifa, kuma ku bi hanyar Annabi Ibrahim mai karkata zuwa ga tauhidi ya bauɗe mashirka. Wa ma kana minal mushrikin. Jama'a kuna ji? To shi Annabi Ibrahim, ka san tauhidi, ka kadaita Allah. Idan ka kalli waɗannan al'ayatul kauniya, wallahi ya isa ka kaɗaita Allah. Yadda ka ganka da kunne, haka mamarka ta ganka da kayanka. Yadda ka ganka da idonka, haka mahaifiyarka ta ganka da kayanka. Yadda ka ganka da harshe, haka mahaifiyarka ta ganka da harshenka. Allah ya ce Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu.
إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, hakika mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuntuni, tun yana yaro. Wa kunna bihi alimin. Allah ce muna da ilimi game da Annabi Ibrahim. To shi tun kan a fara mai wahayi, idan ya yi lissafi ya ga ana bautan wani Allah, sai ce kai, ba zai yiwu ba. Idan ya yi wannan calculation ɗin akan abu kaza, sai ce ba zai yiwu ba. In ya ɗauko wannan lissafin, ai tun da waɗannan ababa da ake riƙewa koma bayan Allah ba su suka halarci duniya ba, ai ƙaryarsu ta ƙare. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard.
ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Alƙur'ani. Dalla dalla malam.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Allah ya ce haka muka yi ta nuna ma Annabi Ibrahim manyan ayoyi a sasannin sammai da ƙasai, ikon Allah da ke cikin sammai da ƙasai, wali yakuna minal muqinin, don ya zama daga cikin masu yaƙini. Allah ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, lokacin da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim, da ya daga kai sai ya ga wata. Kala sai ce hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Falamma afala, da gari ya waye ya daga kai ya ga babu tauraro, kala sai ce la uhibbul afilin, ba na so, ba zan riƙe abin da yake gushewa ba. Kun gane lissafin? Duk abin da za ka riƙe a duniya, in wata ran za a ce bayi nan, bai cancanta ba, don duk ran da bayi nan da ka sha wuya. Kawai da ya daga ido ya ga tauraro bayi nan, sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce ba zan riƙe duk abin da zan wayi gari bayi nan ba. Jama'a, kun fahimta?